من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 12 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 30 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 94 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'unan Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'una Hadis. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da cikakken ikhlasi baki ɗaya. Ba mu gushe ba, muna hadisi na 29 a cikin wani hadisi na 29 a cikin wannan littafi. Muna hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, hadisi wanda yake yana daga cikin hadisai masu ɗan tsawo a cikin wannan littafi, inda yake cewa: qultu ya Rasulallah akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata wa yub'idni minan nar. Mu'az ya ce, annan Muhammad sallallahu alaihi, ina son ka bani labari, ina son ka gaya mini, saboda kai kadai Allah subhanahu wata'ala yake yi ma wahayi. Wani aiki ne zan yi Allah subhanahu wata'ala ya shigar da ni aljanna? Wani aiki ne zan yi kuma Allah ya tsare ni daga wuta, daga shiga wutar jahannama? Allah ya tsare mu baki ɗaya. Qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, laqad sa'alta an azimin. Ya Ma'azu, kai tambaya wadda take mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi. Sai dai abin yana da sauƙi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma. Allah ka sauƙaƙe mana. Sai annabi ya ce mishi, ga abin da za ka yi Allah ya baka aljanna ya kuma nisantar da kai daga wuta. Na farko sai ya ce, ta'budullah la tushriku bihi shay'a. Ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka kuskura ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. Na biyu sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi, wa tuqimus salah, sai ka tsayar da sallah, Wa tu'tu zakka, sai ka bayar da zakka. Wa tasumu ramadana, sai ka azumci watan Ramadan. Wa tahujjul bait, sai ka yi aikin haji in Allah subhanahu wataala ya hore ma. Thumma qala, sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ala adulluka ala abwabil khair, ya Mu'azu, bazan gwada ma ƙohohin alkhairi ba? Sai annabi ya ce na daga cikin ƙohohin alkhairi. Sai annabi ya ce mishi as-sawmu junnatun, ya Mu'azu, shi fa azumi kariya ne. Wa sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'un nara, ita kuma sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Yake cewa wa salatar rajuli fi jawfil layl, da kuma sallan mutum a cikin dare. Thumma tala hadhihi al-aya, sai manzo Allah ya karanta wannan aya ta tajafa junubuhum anil mabaji, ya ce suna janye jikinsu daga kan huda hatta balaga, har sai inda annabi sallam ya zo ya amaluna. Thumma qala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi ala ukhbiruka bi ra'sil amr, ya Ma'azu, bazan gaya ma shugaban wannan al'amarin ba, wa amudihi, da ginshikin shi, wa zirwati sanamihi, da kuma ƙololuwa a cikin wannan al'amarin. Qultu bala ya Rasulallah, sai Ma'azu ya ce ƙwarai ya manzan Allah, ina son a gaya mun wannan abubuwa. Ƙala, sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi ra'sul amril islam, ai kan wannan al'amurkan shugaban duka wannan aika na alkhairi baki ɗaya shine musulunci. Wa amuduhu as-salah, ginshikin shi kuma shine sallah. Wa zirwati sanamihi al-jihad, ƙololuwa, muna fahimta, kaiwa ƙarshe a cikin wannan ayyukan baki ɗaya, sai ya ce mishi shine mi, shine jihadi fi sabilillah. Thumma qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi, ya Ma'azu, bazan gaya ma wanda ke mallaka duka wannan ayyukan baki ɗaya ba? Qultu bala ya Rasulullah, sai Ma'azu ya ce yana son a gaya mishi. Faqala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, yake ce mishi fa akhadha bi lisanihi, sai manzo Allah ya riki halshen shi, shi manzo Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala, sai annabi ke ce ma Ma'azu kuffa alayka hadha, ya kai Ma'azu ka kiyaye wannan a shine wanda ke mallaka wani al'amurkan baki ɗaya. Qultu, sai Ma'azu ya ce ya nabi Allah, ya kai wannan annabi na Allah, wa inna la mu'akhidhuna bima natakallamu bi, daman Allah zai kama mu da maganganun da halisunan mu suke yi a? Faƙala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa thakilatka ummuka ya Mu'az, ya Mu'az, kai dai baka fahimta. Wa hal yakubu an-nas fi an-nari ala wujuhihim, daman akwai wani abu da ke sa a talla mutum cikin wutar jahannama ne ta huska, au qala ala munaqirihim, ko kuma ta hancinansu, illa hasaidi alsinatihim, face abubuwan da halsunansu suke gai. Malai ya rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Yace Imamu Tirmidhi shine ya rawaito wannan hadisi, ya ce kuma hadisin hasanun sahihun ne. Ai mun sha bayani kan hasanun sahihun ko? To wannan hadisi kamar yadda mun wannan shine darasin mu na huɗu ko na biyar cikin shi ko? Ina kyautar zato. Ya ɗauki bayanai wanda suke tubarkalla masu dama. Na harko dai annan Muhammad sallam abu na harko da za mu ɗauka shine sahabbai su babban hammunsu su ne shine aljanna. Su babban abin da yake damuwa gare su wanda in suka rasa shi za su shi sun shiga uku shine aljanna. Kamar yadda jiya karatunmu na sifatu sala in kuna tuni zaka ga duk addu'o'in da annan Muhammad sallam ya karanta da wanda ya ji sahabbai suna yi dukka zaka ji aljanna ce suke roƙo ko? Wanda yake nuna mana girman aljanna da kuma in ana son aljanna ana dagewa ƙwarai wurin roƙon Allah subhanahu wata'ala aljanna ba a sakaci. To kun ga sai Mu'az ya ce ya Rasulullah ba ni labari wani aiki ne zan yi Allah ya shigar da ni aljanna ya nisanta ni daga wuta. Saboda ƙwarewa irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ya so kai tsaye zai ce to Ma'azu kaka kuskura kai ma Allah shirka ko ba haka nan baka tsayar da sallah. Sai ya ce ya Ma'azu laqad sa'alta an azimin, kai lalle Ma'azu kai tambaya mai girma. A Ai kwarewa ne a cikin karantarwa, ko ba haka nan ba ne ba? A yanzu a tambaye ka wani, ana ma tambaya sai ka ce kai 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 wane? To tun nan ka tulla mu wancan wanda ya tambaye ka wani abu, ko ba haka nan ba ne ba? Amma sai a ce kai ka su kai kai Allah wane abu ba wane kaza wane kaza, ko ba haka nan ba ne ba? Amma saboda kwarewa sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'azu kayi tambaya wanda take mai girma. A to hankali ya tashi, koko an ce ma abu ne mai girma, kuma annabi sai ya kwantar mai da hankali sai kyauta walakin la yasirun, sai dai abin yana da sauƙi gawa. Yace alaman yasarahu Allah ta'ala alaihi, ga wanda Allah ya sauƙaƙe ma, Allah ka sauƙaƙe mana. Shi yasa hadisin da muka wuce baya mun yi wannan bayani ƙwarai kan cewa aljanna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in bawa Allah ya so bawa da alkhairi zai buɗe mai hanya yayi ta ayyuka irin na aljanna. Wallahi akwai wani wanda Allah ya mallaka mai arziki, sadaka wannan talla biyar ko kai zaka ga wani yana da arziki ya ci aran shi ma bai iya ci, ko ba haka nan ba ne ba? Zaka ga wani zumunci wannan ya gagare shi, zaka ga wani wannan azumin nafila ko sallar nafila bai iya yi, amma in Allah ya soka da alkhairi sai ka bauta mishi. Ba kowa ba yake bauta ma Allah. Shi yasa kuka ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ra'asul amr, duka shugaban wannan aikin baki ɗaya shine musulunci. Muna fahimta ko? Duk lokacin da kana aiki alkhairi to babu shakka wallahi Allah ya yi ma baiwa ne, ya soka da alkhairi. Kawai abin da ake so ka roki Allah ya tabbatar da kai kuma ya karɓa ma, dan ba wayanka ba ne ba, ba ƙarhinka ba ne ba, dubararka bace. Muna fahimta ko? To kun ga saboda ƙwarewa na annabi Muhammad sallam sai yake cewa lallai ma'azu abin yana da sauƙi kuma ga wanda Allah ya sauƙaƙe ma. To mu ta dagewa. Shi yasa kuka ji addu'ar da muka karanta ji annabi Muhammad sallam yana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira. A ya Allah ka yi mana hisabi hisabi mai sauƙi. Wannan addu'a tana da muhimmanci kan mu yi sakaci da ita a cikin addu'o'inmu ko kuma a cikin sallar mu kamar da annabi Muhammad sallam ya karantar da mu. Kun ga na farko sai annabi ya hara mishi da tauhidi. Kullum muna gaya ma duk wani wanda yake mai karatu ko mai son karatu, wallahi duk wanda zai koya ma karatu in dai bai koya ma karatun sanin Allah ba, to wallahi karatun da zai kai ka wutar jahannama ya koya ma. Muna fahimta? Dole sai al'umma sun san waye Allah ko za su bauta mishi yadda ya kamata. Ban san kun fahimta ba. Kana dai shi annan Muhammad sallam da aka tambaye shi aljanna, amsa ta farko da ya ba da shine a bauta ma Allah shi kadai. Ko ba haka nan ba ne ba? Ja ku ba ku da aiki sai tauhidi. Yo me gaba? A kullun nabda bil ahammu thumma al muhimmu. Ana fara da abin da yake muhimmanci sannan a zo ga mai muhimmanci. Wallahi duk sallarka in kana bibiyar bokaye da yan bori, jahannama khalidina fiha abada. To musulmin mu har yanzu haka suke fa. Zaka samu wani sakara wai shi yana bori kuma yana sallah. Haka zaka samu wata sakara wai tana bori tana sallah, sai dai ke da yawa. Ko ba haka nan ba ne ba? To dole mutane sai sun san Allah. Rishin sanin Allah duk shi ya talla mu cikin halin da muke. Za mu zauwa karatunmu na sifatu sala na gaba, insha Allah za mu kawo misali musamman halin da al'ummarmu suke ciki ta Nijar da ta Nijeriya. Za mu zo mu yi bayani babban hanya guda wadda za su kamawa mahita. Wallahi shine su koma ma Allah. Sannan kowa ya yi tawassuli da aikin da ya yi na alkhairi, Allah ya kawo sauƙin yanayin da ake ciki. Muna fahimta? Amma duk wani ƙarya yake, kowa ne shi. Dole sai mun cire ma kanmu tsoro ko shakku na duk wani wanda ba Allah ba. La haula lana wala quwwata illa billah. To abu na farko shine sanin Allah. Shi yasa kuka ga annabi Muhammad sallallahu bakin da aka taba Allah duk inda rayuwar shi take sai ta ɓaci. Saboda me yake cewa ni na hi ku tsoron Allah, kuma na hi ku sanin waye Allah, na hi ku yi ma Allah da, ko ba haka nan ba? To mu ne da ba mu san Allah ba, sai ka ga matarka da layu cikin gida, sai dai ka saka mata baki wai soyayya ake so, soyayyan nan daga nan sai jahannama. Wata kaka kuwa da ƴan gargajiya ce ta kawo wasu layu cike da buhu wai a sa ma yara maganin haƙori ko maganin zawo, ka ce kaka mu addinin ya hana mu wannan. Ta yi ta ma ɗan zamani, ka tsaya in ka tsaya kawai ka karantar da ita. Daman sun san girman manzo Allah, kawai yaudara su aka yi, ka ce to ga fa da manzo Allah ya ce ai sallallahu alaihi wasallam, kaka ke ina kika samu naki? Sai ka daga duk sai ka ga wani tarkace ne da shirme. To tun yaro na ƙarami kun sa shi kan wannan hanya, to me kuke tsammani in ya taso?
Kuma wannan sakacin da muke wallahi shi ke aihuwar da duk abubuwan da ba mu tsammani. Amma tun yaro na ƙarami ka nuna mai haɗarin ɗaukar wannan abubuwan. Allah shi ka Albani ya ce daman yara yanzu an aihe su zamanin revolution ne, ana revolution na sunna, zaka ga in aka za musu raye suna ta kokowa da ita, ya za a yi su cire ta. Koko ba haka ba? To jama'a, mu san Allah, sannan mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Bayan shi sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da abu mai mahimmanci da ya fara da wanda ya yi mahimmanci, shine sanin Allah. Sannan sai ya zo ga abu mai mahimmanci, shine sallah. Yace wa tuqimu salah, ka tsayar da sallah. Mun sha bayani, tsayar da sallah shine kai sallah yadda manzon Allah ya karantar da ita sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu dai wannan zamanin mun zo alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullun wa'azi ake, kullun karatu ake yi, amma wallahi abubuwan kaɗan suna canzawa, kuma sabon abubuwa suna ta ƙara ƙaruwa. Mun kasa nutsuwa har yanzu cikin sallar mu tun daga mamun halli mamma. Kawai dai Allah Allah ake ayi a gama sallar kowa ya shiga harkokin shi. Sai a sallame sallah ka ce wace sura aka karanta, shi ya mamance da sallah aka yi yanzu, ko ba haka nan ba ne ba? A ka zo inda kuma ko inda ba a bayyana karatu, daga an zo suratul Fatiha in nan guda biyu na ƙarshe ko wallahi ka ce limaman musan Filipan su suke, zaka ce kawai in ya ce alhamdu sai ya ce walad dalil sai amin. Amma inda ake bayyanawa yana karatu ka ce shiram ne aka ɗauko muku ko su da shi, ko ba haka ba? Ai ya kamata ku rinka gaya musu gaskiya. Ka ga liman yana yin ruku'i ya ɗago daga ruku'i, a ai sai ka ɗauki wata sanda ka mai da shi. To zai kai ku mahallaka ne ha. Sujada da sauransu haka. To a tsayar da sallah, shi yasa Allah bai ce a yi sallah ba, sai ce a tsayar da ita. Muna fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'ina. Sallah Allah ya ce tana da girma, tana da wahala, sai ga wanda yake mai tsoron Allah ne. Shi yasa daga annan Muhammad sallallahu an shiga can, an shiga can, sai ka ji na cewa a arihna biha ya Bilal, haɗa mu da kwanciya hankalin mu, jin daɗin mu shine sallah. Ha? Shi yasa Umar yana sallah aka sa mai wuƙa, amma sahabbai ba su tsaye da sallah ba, sai da wani ya shiga gaba aka yi da sallah. Shi ma ko da wahalatu tambayar da ya har sallar na shin mutane sun yi sallah, aka ce mai na'am ya khalifa, ya ce la hazza fil islam liman taraka sallah, ba rabu ga musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Muna fahimta ko? To al'amarin sallah ba al'amari ba ne na wasa. Annabi ya ce awwalu ma yuhasib bil abdi yawm al-qiyamati as-salah. Abu na farko da Allah zai ba wa bincike shine sallah. Mun sha gai muna ƙara maimaitawa, dole ne magidanta su kula da sallan matansu da taɗiyansu. Shi dai babu ruwan shi, inda ya je an zubo mai to ya cika cikin shi, daga ne ya kwanta ya ta tusa shi, ko ba haka nan ba ne ba? Sallah kin yi biki ba oho, ya kika yi oho, ko ba haka nan ba ne ba? Yara ƙanana sun yi sallah ko ba su yi ba, sai dai in ya zo ya tuba riga kamar ɗan kokowa sai ta hawan tumbin suna sauka, ko ba haka nan ba ne ba? Sallah ha, ko ba haka ba? Kai, to bari mu yi gaba. Ba al'amarin wasa ba ne ba. Sai ya ce wato utu zakka, sai a bayar da zakka. Wannan zakka dai an sha bayani ita ma, yanzu kowa yadda ya ga dama yake, ko ba haka nan ba? Tunda dai nan wurin duk ya mu ya mu ne mu wuce nan ko? A mu wuce nan tunda dai ya mu ya mu ne. Zuwa gaba insha Allah muna kyauta zaton za mu dawo kan wannan karatun. Masu kuɗi ku ji tsoron Allah, ku rinƙa yin zakka yadda ya kamata. Zakkan nan, kuɗin nan ba mamanku ba ba babanku ba wani ya baka, wanda ya baka kuɗin shi ya gaya ma yadda zaka yi da kuɗin, ko ba haka nan ba ne ba? Kalli Allah da hikima, in ka hidda kuɗin fa ba sama ba wani mala'ika zai zawa ya amsa a yi sama a kai ma Allah, ko ba haka nan ba? Ka hidda ka ba ɗan uwanka, kuma Allah ya baka lada kuma ya ƙara ma arziki. Amma mutanen mu saboda bakin ciki sai ka ga hidda jika bibi ko jika biyar biyar, mai imani nake ba da jika goma goma, shi ma yayi ta faɗi yadda ka sanya muku runha wanda ba ku ba yawo cikin rana. Daga ai magana sai ce wannan ai ba zakka na bashi wa Allah ya isa da zakka jika 10, wallahi bum yahi ba zakka jika 10. Ana hoba da zakka ne dan a hita daga talauci, ko ba haka nan ba ne? Jika 10 yanzu in ka ba magidanci ita, ai ka kara mai sharshi, kawai tunani zai yi ta yanzu to ta ina zai fara ba.
Koko, amma yanzu in ka nemi irin saman sagir ka ba su jika 10, ai shi ke ne yanzu su lahiya launi. To kaga su ma ba haka ya kamata kai musu ba. Irin ka haɗo ta miliyan milika ko wasu ɗaruruwa, sai a ce kai ma gashi dai zakka ce aka baka haƙƙi Allah, ka je ka gwada mu gani me Allah zai ko. Kaga yanzu wannan ai ya wuce yanzu a bashi sadaka ko. Sai a yi tunani shi ma ya za a yi hidda. To shi yasa kaga masu kuɗin mu suna ta wahala, Allah ya jarabe su da baƙin ciki ne. Shi yasa kuka ga da damar su wallahi cikin tashin hankali suke mutuwa. Saboda mi? Sun ƙi yin abin da ya kamata. Allah ya tsare mu. Sai annabi yake cewa wa sawmu Ramadan, da azumin watan Ramadan. Shi wannan ai an sha bayani kan shi tunda ba a jima da ita ba ko? Sai yake cewa kuma wa tahajjul bait, da kuma aikin haji. To masu aikin haji da masu zuwa umara, ku ji tsoron Allah. Yanzu zaka ga wani tun shiga jirgin shi ya fara kafa kamera, ko ba haka nan ba ne ba? Ga mu mun zo, to wa kake gaya ma? Kai da ka je bauta. Sannan ga wani sabon iskanci da mutane suka ɗauko yanzu. Duk wani wanda kake tunanin ya baka jikka 10, in ka dawo sai ka kara salula. Ya Allah, ga malam wane nan, ya Allah ga Alhaji wane nan, ka biya mai buƙatar shi, ka tsare shi munafiki. Kai kana cikin masharantar shi. E kware da gaske ba wani kware wallahi ko siyasa ce ba wani abu ba. Duk wanda ka gana na addu'a dan siyasa ne. Ita addu'a wadda Allah ke so ita ce wadda aka yi dan shi. In ka je harami ba laifi ba ne ka yi ma mutum addu'a, amma ka yi tsakaninka da mahallicinka, ko ba haka ba? To yanzu sai na yi ma Malam Yahaya addu'a, sai na bayan na gama addu'a sai na ɗauko na aika mishi. To ya in na zo kuma ya bana haka nan? A ina, in na koma ai ban da shi. Ko sai in nemi kuma wani ce to da dushe kai fa bana da kai zabi. Siyasa ce ba wani abu ba. Yanzu ma wasu su suke biya ma wasu umara, to in suka biya musu sai kaga ana musu tasu ta musamman. Magabata in suka aiki alkhairi suna ɓoyewa ma ba su sa a san su suka yi, ko ba haka nan ba? Wani ko uwar shi da uban shi ya taimaka ma sai ya zo ya ba da labari, sai ya wuce ka ganya da shinkafa ko wani abu ko lahiya ce wallahi canza ne kai ina ce ka san tsoyin nan sai ana taimaka musu. Ka ji wa ga ma taimaka musu ne kake? Ka taimaka ma kanka ne. To masu kuɗi a ji tsoron Allah, a yi zakka, sannan kuma a ta yi aikin haji. Duk wanda ke da hali ya ta yi aikin haji. Aikin haji farilla ne kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Sai ka ga mutum da maƙudan kuɗi ba magana aikin haji gaban shi, yanzu tunanin shi ya za a iya gina gidajen haya, ya za a iya sayi motoci ko ya sayi a daidaita a rinka neman mai kuɗi, ba laifi ba ne ba. Amma kana da garantin ka ƙara wata guda nan gaba. Duk wanda Allah ya ba hali wato zuwa haji ya kama shi. Sannan su kuma mata, ga wadda take da hali za ta tayi aikin haji, amma sai tare da muharraminta. Muna fahimta ko? Eh, Allah ya samu dace. Thumma qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ala adulka ala abwabul khair, ya kai Ma'azu, bazan gaya ma kohin alkhairi ba. Sai ya ce as-sawmu junnatun, shi azumi kariya ne. Azumi kariya ne daga wutar jahannama, sannan azumi kariya ne ga musamman gwagware wanda ba su da aure, yana rage musu mai sha'awa. Amma ba irin azumi ba wanga wanda aka saba na shigantaka, azumi na dan Allah kuma wanda mutum ya kame kunnen shi da jin shi da ganin shi da abubuwan da ya kamata ya kame. Sai ke cewa wa sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'u an-nar. Sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. To ina ji nan ne muka tsaya kan wannan hadisin. Nan da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Sheikh Salih Al-Fawzan sai yake cewa wannan ya kasu kenan kashe biyu. Na farko yana nihin zakka. Muna fahimta, in mutum na hidda zakka, wani mai kuɗi ne ake ba labari an ce ko shaguna sun kama da wuta, ya ce banda nashi. Aka tambaye shi me yasa, ya ce ya san ya kiyaye ma Allah haƙƙin shi, dan haka ya san Allah zai kiyaye mai haƙƙin shi. Allahu akbar. Haka ya ce kuma sannan akwai mi sadaka wanda take ta nafila. To nan kenan can da annan Muhammad sallam ya bayanin zakka, to sai mu shigo nan da yake cewa was sadaqatu tudfi'u al-khati'atu, sai mu ɗauka kenan sadaka na mi, sadaka na nafila wanda ake son Mutane su yi ƙoƙari su yawaita, kamar yadda mu kuma yanzu Allah ya jarabe mu da abubuwa da dama, sadakan ma ba mu sayi, ko ba haka nan ba ne? Masu sadakan ma sai ka ga da dama suriya ta shigo ciki, sai wanda Allah ya taimaka. Su kuma wasu suna son su yi da Allah, sai shaidan ya tusa musu wani abu ya ce kai dan aga kana sadaka ne ko? To kai faɗa, kai ƙoƙari kai faɗa da shi shaidan nan da yake son ya tallaka cikin wannan tashin hankalin. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sadaka tana da amfani, tana da fa'idodi da dama. Daga cikin fa'idodinta shine kamar yadda wannan hadisin ya karantar da mu shine mi tukaffiru dhunub, tana kankare zunubai. Duk wanda yake sadaka, to duk sadakar da kai Allah subhanahu wata'ala yana kankare ma zunubinka. Sannan bayan shi tajlibu rizqa, sadaka duk mutumin da yake yawan sadaka to zaka ga kullun cikin arziki yake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah yana saukar da mala'iku guda biyu ko yana addu'a yana cewa duk mai badawa Allah ka bashi, ko ba haka nan ba? To wallahi in dai kai da gaske sai Allah ya baka. Kawai ka gyara zuciyarka ka sha mamaki. Sannan hallau sadaka yana daga cikin aikin da take shine mi tufarrijul kurub, tana yaye damuwoyi. A in dai mutum yana sadaka, a zaka ga yana samun sauƙi na damuwoyi. Kai annan Muhammad sallam cewa ya dawo mardakum bi sadaqa, ku yi jinyar marasa lahiyar ku da sadaka. Muna fahimta? Wallahi da abin da ya gagare ka yi sadaka da sunan Allah ka ga mamaki. Annabi ya ce ku yi jinyar marasa lahiyar ku da sadaka. Akwai wani ciwon shi kawai Allah ya ce yi sadaka ne ta jika 5 ko ta jika 10, to ya ƙi yin sadaka sai dai ya je ordonance ta sahe daban, ta rana daban, ta marice daban. Za mu zo mu yi bayanin wannan insha Allah. Bayan shi kuma sadaka zillin yawmal qiyamati, tana kasancewa inuwa ga masu yin ta ranar tashin alkiyama. Ai haka annabi ya ce ko mutane za su tsayawa ƙarƙashin inuwoyinsu na sadaka a ranar tashin alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sai shekara bai yi sadaka ba ko? To amma sadaka abu ne wanda yake ba sai mai kuɗi ba. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya kalmatu tayyiba sadaka, kayi ma dan uwanka magana mai daɗi ma sadaka ce, ko ba haka ba? Sakin ka saka ma dan uwanka huska ma sadaka ce. To Allah ya azurta mu da duka wannan ayyuka na alkhairi baki ɗaya. Sannan Allah subhanahu wataala ya hore mana da mu rinƙa yin sadakoki kamar da Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Akwai ayoyi da dama wanda saboda lokaci za mu taƙaita, wanda Allah subhanahu wataala ya umarci bayi da su yi ba a ji samsam da su yi sadaka. An tsaye da sautin gaba ɗaya. Allah ya umarci bayi da su yi sadaka. Haka kuma akwai hadisai da dama wanda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa a yi sadaka. Akwai hadisin Muslim wanda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa har abada sadaka ba za ta taɓa rage dukiyar bawa ba. Duk mutumin da yake sadaka to kullum arzikin shi zai ƙaru ne. Muna fahimta? Kamar yadda Abdullahi bin Mubarak yake cewa in kashe darhami ɗaya ko biyu, wai in kashe kuɗina wurin in faranta ma ɗan uwana musulmi shine in biya mishi buƙatar shi, ya ce na hi son wannan saboda in yi azumin wata. Ba san kun fahimta ba. Ha? Wai ya yaye ma ɗan uwan shi damuwa shine yayi sadaka. In kaga mutum cikin damuwa ka hidda shi, ce ya hiye mishi da yayi azumin wata. Sadaka tana da falala, tana da ƙimar da in bayanin ta zabi shi ma za mu ɗauka wannan satin da wani sati ma duka bayanin sadakar zabi. Amma saboda muna tayya a gulguje kuma muna son mu ida wannan hadisi tunda mun ɗauki lokaci a ciki, sai mu ƙetara gabanmu na gaba da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa salatu rajuli min jawfil layl, da sallar da mutum za yi a cikin dare. Na annan Muhammad sallallahu alaihi ya shiga bayanin wannan ibada wadda take mai girma, ita ce sallah ta qiyamul layl, wanda kamar yadda ke da koyar hadisai da dama annan Muhammad sallallahu yana umartar bayi Da su yi qiyamul layl, wanda ita ma akwai alkhairai da dama a cikinta. Na farko, in mutum na yin qiyamul layl zai samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, saboda lokacin Allah yana sabka kamar yadda za mu zowa mishi, yana cewa wa ke son kaza, wa ke buƙatar kaza, wa ke son duka, Allah yana bayani. Sannan har in mutum yana qiyamul layli, to babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare mai zunuban shi. Sannan ƙiyamun laili tana kasancewa nurun fil qalb, tana kasance ma mutum haske a cikin zuciyar shi. Zaka ga duk mai ƙiyamun laili, wallahi ko baka da kodara, in kai ƙiyamun laili zaka ga in ka tashi cikin daren sahiyar ka tashi kana mi kana wahala, sai ka ji ana wai wane ya ko, amma wanda aka yi da Allah. Sannan duk wanda yake ƙiyamun laili to ya sa maran shi addu'o'in da yake da dama, Allah subhanahu wata'ala ya amsa. Shine babban malami Sheikh Salih Al-Fawzan da ya ce annan Muhammad sallam da ya karanta wannan aya ta tajafa junubuhum al madaji, bayin Allah na kware su ne wanda suke janye jikinsu daga kan shinhidu da suke tare da mutane, su tashi su yi mi, su tashi su yi sallah. Sai yake cewa salatu minha faridatun wa minha nafila. Yace ita sallah akwai ta farilla, akwai kuma ta mi, akwai ta nafila. Yake cewa wa afdalun nawafilu salatul rajul fi jawfil layl, nafilar da tahi kowace nafila ita ce sallah ta cikin dare. Muna fahimta kamar yadda hadisi ya zo ya bayani haka annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce shine sallar da tahi kowace falala bayan sallar farilla ita ce sallah ta qiyamul layl. Yake cewa ya'ani yana nihin ai wasul layl, tsakiyar dare, li'annahu wasul layl li'annahu waqtun nawmun nas, sabida shi lokaci ne na kwanan mutane. Ko zaka ga mutane ai suna ta kwana, ko ba haka nan ba? Yanzu ba an yi kiyamul layl ta azumi ba, wani shikenan wata kila tunda azumin ya wuce bai ƙara ba, kuma yana jira Allah ya kai mu shekara mai zawa ya je yi ta kuka na munahici koko. Ai malai in dai kaga mutum ya yi kuka kiyamul layl kuma Ramadan in ya wuce bai ci gaba da kuka ba, bai ci gaba da kiyamul lailin ba, akwai matsala. Wannan kukan naka shaidar kyan shi shine ka ci gaba da yin kiyamul lailin. Mun gane? Amma ka zo wannan hawaye da ake na promotion kai ta yi malam. A? Yace saboda mi lokacin kwanan mutane ne, mutane suna girmama kwana, suna so su kwanta su yi ta kwana. To kai kuma kamar yadda kowa ke son ya kwanta ya kwana, kamar yadda Allah yake cewa wa minal layli, yake ce ma annabi Muhammad sallam ko fatahajar bihi nafilatan lak, ko da kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayoyi da dama wanda suke magana kan mi kan qiyamul layli. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Ko ga sunan wurin ayoyi burjik wanda suke bayani kan muhimmanci da kuma falala na qiyamul layli, saboda qiyamul layli ba sallah bace da kowa zai iya yi. Wallahi duk wanda bai da kyakkyawa alaka da Allah, sallar qiyamul layli tana yi mishi wahala. Ai akwai wanda ya zo sai sallar qiyamul lailin shi haka zaka sai to ka dage kai ta tuba. Zinubi in ya murƙushe ka wallahi baka iya tashi cikin dare. Kuma duk wanda kaga yana sallar dare an ce kai mai shaida da mi da imani, ba kowa zai iya tashi cikin ka tashi ba mai ganin ka. To wani farillan ma dan dai muna haɗewa. Koko to amma su kaga wai a cikin daren ma tashi suke su ja jikinsu daga cikin shinhuɗa, ba in za su tashi ba sai kowa ya san sun tashi. A'a, tsamewa suke tsabtata jafa junub, suna janye jikinsu ne yadda ita da kanta shinhuɗa ma ba san ka tashi daga saman ta ba. Amma ka zo kiyamul laili ka duk wanda ke kusan ka ya ji kana ta ɗaga murya, a sai ma an yi magana ka ce mutane imani gare su, kawai mutane su yi dare su yi ta kwana, kai mi kake to? Shi yasa magabata suna tsoron irin wannan abubuwan. Wani daga cikin magabata menene ya faru cikin dare? A sai yake cewa aiko lokacin da abin nan ya faru ina falke. To yanzu dan ka a yi saurin cewa yana ba da labarin sai ya ce a lokacin ko menene, sai ya ce a'a ba fa sallah nake a daren ba, na tashi ne zan yin wani abu. Duka abin da zai sa wani ya shiga cikin aikinsa suna ƙoƙarin kauce mishi. Mu yanzu jiya da kuna ihun ɓarawon nan wallahi matsala ina raka'a ta biyu ne. To ka Ta mun ji sallau. Ko ba haka ba? Wai yana raka'a ta biyu, wai tambaye ka raka'a da ta nawa kake? Ha Allah Allah nake in sallame in zo in shiga, kuma sai aka yi ka babu dai komai, an kama shi ko ba kama, ina ruwanka? A to magabata suna ɓoye ayyukansu na alkhairi, kai wa'ansunsu suna tashi su yi sallar dare ta yadda matansu ma ba san sun tashi ba. Sannan suna ɓoyewa a cikin inda ba lallai ko ka taso da kwanan ba ma ka gansu. Suna kuka saboda mi? Suna neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, suna roƙon Allah ya karɓa musu. To lokacin nan ne in kai kuka Allah ya san kayi kuka. Mun gane? Wanda an hasko ma kamera kana watakila ma wani bashi ne da ake banka kan tuno. Amma in ka tashi malam cikin dare ka gana da Allah, irin daɗin da ke da kwai ga wanda yake da imani, ba kowa ba ne Allah yake mami wannan kyauta. Shine Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa wa yakunu ba'da an-nawm wa rahatin fa yakunu al-insan hadir al-qalbi. Yake cewa zai kasance ba da ya ce wasu laili kenan, zai kasance bayan mutum ya dan mi ya dan kwanta kenan ya huta, ha sai ya tashi yayi mi ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan qiyamul layl. Kenan mutum zai gabatar da wani abu ne na kwana kafin ya tashi. Sai ka wannan aya, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Allahu akbar. To wai da Allah, in Allah ya ce ma manzo Allah ya tashi, a kallo hami Allah ya ce mishi nisfahu ko awin qus aw zid alaihi. Amma da yake Allah mai rahama ne sai ya ce kai in ma kana son ka tashi kai kiyamul layl da raka'a guda ya isa, kuma ko sautul Fatiha ka karanta yayi, ka dai karanta wani abu ka dai tashi. Wannan ɗaya ita ma ba kowa zai iya ba, kamar yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ai ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam. Wai sallar da Allah ya hiso ita ce sallar wa annabi Dawud. Wa ahabbu siyam ila Allah siyamu Dawud. Haka azumin da Allah subhanahu wataala ya hiso shine mi azumin annabi Dawud. Ya sallar shi take? Sai ce wa kana yanamu nisful layl, yana kwana ne kawai rabin dare, wa yaqumu sulusuhu, a sannan ya tashi daga kwanan nan da ya rabin dare sai ya raya nisfin nan kuma sai ya raba shi ya raya shi. Wa yanamu sudusuhu, sai ya raya kuma kamar turwakan. Yace wa yasumu yawman wa yafṭiru yawman, sannan yayi azumi yau kuma gobe ya ci, kuma gobe ya azumi kuma gobe ya ci. Sai Sheikh Al Fawzan yake cewa ai wa yaqumu sulusul ladhi ba'da nisf. Allahu akbar. Sayyid bayan nisfi nan, bayan ya raba dare biyu, mun gane, to kuma sai ya ƙara raba wannan daren biyu, rabin da ya saura sai ya raba shi biyu kuma ya ƙara raya shi. Mun gane ai ko? Sai yake cewa hadha huwa jawful layl, wannan shine mutum ya tashi can cikin kololuwar dare, ha wa yusadifu nuzul ilahi fi akhir layl, dan ya dace da sabkar wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi a cikin dare. Duk dare Allah subhanahu wata'ala yana sabkarwa, ha yake cewa yajma'u baina jawfil layl wa baina akhir layl, kenan ya raba tsakanin zuwa kusan sallah asuba da kuma mi da kuma rabin dare. To wannan tsakiyar lokacin, mun gane, to irin lokacin nan ne Allah subhanahu wata'ala yake sabka. Sai yake cewa waqtu nuzuli ilahi shine lokacin da Allah yake sabka, fayajma'u bainal fadilataini, sai ya hada wannan falalolin guda biyu, shi annabi dawo. To haka ake so mu ma mu yi. Sai yake cewa faman arada an yahsula ala hadha al-ajr, duk wanda yake son ya sami irin wannan kyakkyawan sakamako mi zai? Sai yake cewa falyurattibul qiyam fi hadha alwaqt, to ya tashi yayi qiyamul laila irin wannan dare, shine sulusul layl, lokacin da Allah yake sabkowa. Muna fahimta wace irin sabka? Sabka wadda ta dace da shi Allah subhanahu wata'ala. A lokacin Allah yana sabka yana cewa wa ke son kaza, wa ke son arziki a bashi, wa ke son lahiya a bashi, ha Wa ke son Allah yahe mai zunubai, Allah yahe mai. Wa ke cikin damuwa, Allah yahe mai damuwa. Sai dai duk lokacin muke ta kwana, ko ba haka nan ba ne ba? Wani lokacin nan ina ji yayi kai bakwai. Shi yasa mai ta'alimi yake cewa, menene yake cewa, man talabal ula ko saharar layali. Wai duk wanda yake son ɗaukaka, duk wanda yake son gobe ya zama wani abu, me yake yi? Sai ya bi dare. Bahaushe ce in ka ga wani ba banza ba ko in ba a sha dare ba an sha rana. Akwai wani mai kuɗi, shi daga cikin al'adar shi shine shi zai iya ɗaukar lokaci bayan ya gama lissahe-lissahen ya cikin dare ko to kawai zai bi daren nan ne da sallah ko da karatu ko da wani abu. Bai tashi sai irin ƙarfe 10 ko ƙarfe 11. Sai nake cewa wai ni Alhaji wannan haraka ta ka kai ka ci nan ka ci can baka dan ce to ai malam ko nan in baka irin wannan abubuwan za a barin ka. Allahu akbar. Haka ne kuma ko ba haka ba? To kai babu gaira ba dalili ranka ya daɗe, kai baka aje jika 10 ba, baka aje miliyan 10 ba, amma ka bi dare kana ta kwana. Sai in wani ya wuce cikin katon mota ka ce to wa ya sani kuɗin yanzu dai ka kalle su, to dole ka kalle su mana, ya za ka yi da su? Wallahi abin duk akwai ban tsoro, kai da ke bin dare ka yi ta kwana, ko ba haka nan ba ne ba? Bahaushe ce in ka ga wani ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana. Ya ce tarumul izza thumma tanamu laila. Wai kai kana son gobe ka zama Farfesa ko ka zama dokta ko ka zama Alhaji wane ko nan ke dadewa ne, ce kuma ka bi dare ke ta kwana, ce kai mahaukaci ne. Duk wanda bai ce ma mahaukaci ba to bai gaya ma gaskiya ba. Kware da gaske. To masu kuɗin da ba su sallan ma da dare ba kwana suke ba, lissahi suke, ko ba haka nan ba ne ba? To kai baka aje komai babu gaira babu dalili, ai kiyamul lailin nan ka kasa yi. Wanda suka aje ma suna yi, kaje ka gani malam yadda Allah kyauta. Allah ka samu ji daɗi nan mu ji daɗi can wurin. Wallahi amma in baka ji daɗi nan ba kuma baka ji daɗi can ba, ai ka shiga uku ka lalace. Allah ka azurta mu da kiyamul laili, ka azurta mu da tashi cikin dare. Wallahi in kana tashi cikin dare duk damuwa ka Allah zai yaye ma. Zaka samu lahiya, zaka samu nutsuwar jiki da ta zuciya, ba abin da zai tada ma hankali. Kuma wallahi duk matsalar da ta gagari kowa, tashi cikin dare shaida ma Allah. Ka zub da hawaye ka yi kuka, ka ce Allah duk duniya kowa ya kasa, dukkaninsu maciyata ne, Allah kai ne kaɗai mai arziki. Kai na ƙala rawi, Allah kuɗin nan kana da su kuma ba abin da za ka yi da su, Allah mu muke da buƙatar su, Allah ka ba mu. Ko ba haka to malam, inna Allah huwa razzaqu, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi duk wani da zai zame ma matsala ta shiga ma Allah. Shi in mi Yusuf Fir'auna ma sun zo sun wuce balle shi. Kaji ana ai wane kaza wane kaza, kawai ta shiga ya ma Allah ga wane nan ya gagare ni, amma na imani kai bai gagare ka ba. Ya Allah wane shi ba kowa ba ne a cikin halittunka, ya Allah ka tsare ni daga sharrin shi. In kuma yana shirwa Allah ka shirya da shi, in bai shirwa ya Allah kai mana maganin shi, ba shikenan ba. To ko wannan matsalar tamu da kuke gani Nijar ana ta kallon har yanzu akwai kaza, ko wallahi ba da gaske ba ne muke. Jin malaman nan da ke adda a tashi ayi da gaske. Allah fa mai amsa adda ne, ko ba haka nan ba ne ba? Wani ya ce kai malam kana ne, a wallahi ku tashi ku yi da gaske ku gani. Wallahi ba wata matsala da zaka tashi cikin dare irin lokacin nan da Allah ke sabka ka gaya mishi Allah bai yayi ma damuwarka ba. Allah ya ce yana jin kumiya mai arziki wanda ba mai arziki irin shi, bawa maciyaci ya tara hannu hannun ya dawo haka nan. Kai shi Allah hushi yake in ba roƙe shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Kai ce mu roƙe ka mana. Koko wallahi in aka gaya ma wani birje sai kaga kai duk lissafin kuɗin ka ma baka taɓa zuwa can ba. Yo wani ho yanzu zaka je na ce in ka ce shi wallahi wani birjan da ke cikin kan shi wallahi Europe ma bata yi shi. Ai ga su ne masu kuɗin duniya ko? Haba malam. Mutane to amma duka wannan ka tashi ka gaya ma Allah ka gani. Ina wanda ya zo suka ce annabi sallama an kama dan uwan mu wurin yaki, annabi ya ce ku je ku yi ta la hawla wala quwwata illa billah ko? Ha?
Kai malam, bari mu bari haka nan. Shi mala yake cewa thumma tala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi ya karanta wannan aya, yake cewa yaqumuna fil laili, ai suna tashi cikin dare, wa yatrukuna al madaji, suna barin shinhudin su. Sai yake cewa kuma wal madaji murihatun, ita kuma shinhuda wuri ne wanda yake na menene, na hutu. Yatrukuna ma yuhibbuna, su bar wannan shinhudar da suke so. Mala wani ganin kana kallon shi, wanda ka kwanta bisan shi da a baka jika 10. Ban sa girba har irin naku ba, wannan ai kabari ne. A ko ba haka ba? A malam, ai wani gidan ko hoton shi ka gani ka san ya kai ga ka na Allah ya kai mu. To kaga za ka to mutum na da irin wannan gidan sai ya tashi yana kiyamul lail, kai kana kwance saman tabarma duk santa ya hito ma, kuma ka kashi ka kasa tashi kai sallah. Tsakani da Allah ka ga ma kanka gaskiya, ko ba haka nan ba? To shine yake cewa suna barin wannan shinhudar da suke so, wa yaqumuna li da'ati Allahi azza wa jalla, sai su tashi dan yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a. A yake cewa fa kaunuhum yatrukuna al-madaji wa yaqumuna dalilun ala sidq imanihim. Yake cewa saboda suna barin shinhudun su, suna son su huta, ko kai ko baka da shinhudan mai kyau, ai kana son kai kwana ko? To ga ka da shinhuda mai kyau, sannan kuma ga ka kana son kai kwana, amma sai ka tashi dan bauta Allah. Malai ce dalili ne akan ingancin imanin mutum. Qiyamul layli kamar yadda nace muku ba kowa Allah, wallahi akwai wanda ko nawa ka azamai bai iya tashi yayi ta. Amma in Allah ya taimake ka sai ka ga abin har ma yayi mi ya zama muka sabo. To Allah ka samu daga cikin su, kuma in mun yi Allah ka karɓa muna. Muna fahimta ko? Sai yake cewa kuma wa mahabbatihim lil khairi, saboda yadda suke kwadayin alkhairi wurin Allah, suke son rahama Allah, suke tsoron azaba Allah, duk suna barin wannan abubuwan nasu su tashi su yi. Sai yake cewa wa aidan lil qiyami fi jawfil layli aktharu ikhlasan, yake cewa kuma haka sani tashi cikin dare yahi kowane lokaci dacewa da samun ikhlasi. Ko ba haka nan ba ne ba? To kai kadai ne zaka tashi, babu wanda ya sani me kake yi. Ka tsame jikinka daga cikin shinhuda. An sani ban daki ka tahi ko kana can kana apel, ko ba haka nan ba ne ba? Wani za ka ga irin lokacin nan shi yana can ga cutar da Allah ya dora ma kanshi dai ba Allah ya zo mishi ba. In ka ji yayi shiru shi ma kamar yana sallah. Koko sai yake cewa li'annan nasa na'imun la yarawnahu, saboda mutanen da ke kwana ai ba su ganin shi, Allah kawai ke ganin shi. Wani ma cikin duhu zai tashi malam. Ka je ka ga tarihin magabata, akwai wanda in yana sallah za a iya yanke mai kafa bai sani ba. Akwai Zainul Abidin yana sallah masallaci ya haɗo bai ma sani ba. Sai da ya juye gaba mamu yaya aka ce Allah ga ta mala. Ce lahiya ce malam baka gani bai ce mi ce a masallaci haɗo ce subhanallah. A to Allah kiya yanzu in ba limayan ba ne zai sha ku. Yadda ya sha ku sallah ya sha ku kuruwa da gudu. Ko? To Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ala ukbiruka bi ra'sil amr kullihi wa umudihi wa dirwati sanamihi, ya ma'azu bazan gaya ma shugaban wannan al'amurkan su ba, shine kansu baki ɗaya da kuma ginshikin su da kuma kololuwa. A sai yake cewa allazi yajma'u laka kulli hadhihi al-umur, wanda zai hada ma dukkanin wannan ayyukan baki ɗaya. Yau in ba musulmi ba ne in ya sallah Allah ya amsa? A in ba musulmi ba in ya sadaka Allah ya amsa? Ai kaga tun nan zaka gane yau da kahudi zai tashi ta qiyamul laili, wallahi komi bai samu cikin ta. Yau ba ga yan furuye ba suna zawa su ba da taki su ba da shinkafa in ma su duk abin da za su yi. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah bai amsa wannan aikin ko su zuba miliyan 100 a taimaka ma mutane, a ba su da lada. Kai da ka ba da dala 5 sai Allah ya baka lada saboda musulunci, kuma ya lullumka ma watakila har ta yi wannan miliyan 100. Kaga wannan sai musulunci. Shi yasa in Allah ya yi ka musulmi ya gama ma komi a wannan rayuwar. Musulunci kadai wallahi ba karaman ni'ima bace ba, babban ni'ima ce wanda sai wanda Allah yake so yake ba. Sai ka gashi wancan mutum ne amma shi ya zaɓi bautar gumki, ko ba haka nan ba ne ba?
Wancan gashi mutum ne, kai yanzu dan Allah wanda ke cewa komi Allah ne, wanda ke cewa wane da wane Allah ne, a wanda ke cewa Annabi Isa Allah ne, Maryam Allah ce, Allah Allah ne, da wanda ke cewa shehun shi Allah ne, duka wannan ba abin tausayi ba ne ba. Da wanda ke duka dai gashi tarkace daban-daban, amma kai kuma Allah ya taimake ka, baka bautar kowa sai shi, baka yi ma kowa da'a sai wanda ya aiko ma. Ai Allah ya gama ma komi, duk arzikin duniya Allah ya tattara ma shi. Kamar yadda muka yi bayani, ina ji a cikin tafsirin mu ne muka lokaci yayi, wa ake ce mishi Jami'ul Ulumi wal Hikam ya kawo labarin wannan bawan Allah da ya zo ce, to malam, rayuwar nan sai a hankali, irin yadda mutanen mu suke, ai kaza, yana ta jaje. Sai ke cewa ai kai mai arziki ne, ce Allah shiga ta malam. Ah, sai ce to shikenan, ba kuɗi ne matsala? Ya ce eh, irin ka ce mun sayi idanuwanka miliyan 500, ka saida? Yanzu na akwai wanda zai saida mana idanuwan shi? A ko zai ha yi shawara a gani. Suleiman, wai ka saida? A sai ce to hannuwa ma an sayi miliyan 500, kunnuwan ka ma an sayi, ƙahuwan ka ma an sayi. Ce ba malam. Sai ce ba ka san wannan kuɗin? Ce a ce to ashe kai kana da abin da yi wannan kuɗin, ko ba haka nan ba ne ba? Amma dan Allah yau sai ka ga mun gagara cewa alhamdulillah, duk wanda ka taba jaje yake, sai ɗan kaɗan daga cikin mu, to ya za a yi rayuwar ce yanzu kaza. Munafiki kunnuwan shi suna ji garas, a idanuwan shi suna kallon komi, ƙahuwan shi zai taka tun daga nan har tsibiri. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani na can likita, hitsari ma sai an sa mai tiyo yake. Ina latijan nan malam bai zo ba, wanda ya ce shekarar shi 60 da nawa ko 70 da wani abu, ya ce bai taɓa gane hitsari ni'ima ba ne sai da ya kasa yin shi. Kai yanzu ka kalla sai dai ka je daga tsaye malam ka sake shi, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi ka ji Allah, kai in hitsari ya mace kai kana yin shi yanzu sai a ce riƙe hitsarinka ka kwanda shi, an sai miliyan 10 ka yarda? A to duka wannan ba ni'ima bace ba. Ya ce wallahi sai da ga an sa mai tiyan na ya gane kai lallai Allah mai baiwa ne. Allahu akbar. Ko ba haka nan ba ne ba? Har yanzu kana taka, wani na can ƙahoi an sa mai rana za a yanke mai ƙafa, yana ji yana gani za a yanke mai ita. Kai nawa ka ba da aka bar ma taka? Amma ka gagara ka ce ma Allah alhamdulillah. Wani na can makaho ne, ka je ka tambaya ka ji aikin ido yana ɗaya daga cikin ayyuka masu tsada a likitance. A da halaka wannan kunnuwa, amma duka ga sunan, kuma ka kalla yadda Allah ya yi masu. Ga hannuwanka ka jujjuya su yadda kake so. Ka yanzu ka kalli wannan kunnan da ke gare ka. Wai wani ya tashi ma wani shiri ya goye shi saman moto. Sai ke cewa ke ba ka gani, yana nuna mai wani abu, sai ya ce wannan kunnuwan da aka san bari gani ne. Ka ji ha. To kai yanzu ka kalli kunnan nan, daga cikin hikimar da Allah ya ma. Kunne likitanci ya nuna shi ke wanke kanshi kamar yadda ido ke wanke kanshi. Ba irin kai kwana ba wannan wani abu da zai a'a, yanzu ka kalla kai tsaye in wani abu ya shiga cikin idonka, wasu ruwa ne za su hitawa cikin idonka, hawaye koko, don su wanke ma wannan abin. Daga ina suke zawa? Kunne. Yanzu wai likitoci sun kai suna ba da shawara kaka kuskura ka sa wannan Coteflex. Sun a'a, kunne ya ake yana wanke kanshi kawai. A to wanda yi shi ne yana tahiya da kumfa ya kunne kawai. Kuma kalli Allah bai ma kunnen kashi ba, kai yanzu in kashi ne za ka kwanta. Ko ba haka nan ba ne ba, ka kwanta giririm giririm kashi kama ana. A kuma Allah bai yi shi tsoka ba ta yadda in ka sha rana ya zube. Ko ba haka ba? Sai Allah ya ma shi wani sinadari na daban, ka mace shi yadda kake so. In ka zo ko saman mi sai ka kwanta. Haka ne ko ba haka nan ba? Kuma duk ranar da zaka sha yana nan tsaye kamar kili ya hi kiliyan ton ma tsayewa. Tunda ya aka buge su ai su suna. Koko. To duka wannan wa kaɗan daga cikin baiwa, kalli ciki. Ka ci mai zahi, ka ci mai sanyi, ka ci mai maski, ka ci mara maski, duka ana na ana ta ma aiki.
Kai yanzu haɗa ma motarka ko motanka wurin essence ka ɗan yi essence ka gwada. Ka sa ruwa mu gani, ko ba haka nan ba ne ba, ko ka hauta ba bakin mai daga nan zuwa can wurin. Amma kalla malam yadda Allah ya tsara mana. Wani likita yake ce mun malam har in mutum yayi karanta likitanci musamman ya leƙa cikin cikin mutum ya ga yadda Allah ya tsare shi, ya ce wallahi in kaga bai imani ba sai rishin rabo. Malam kalli abin da ciki ke narkewa ha, ko ba haka nan ba ne ba. Ka ɗauki wani kundume man ƙashi kana tsaka jin daɗin shi sai ka ji ya wuce. Kuma kalli hanji yadda yake da tafshi fa, amma hanjin nan hata saman hata. Kai mala Allah mun gode ma lokaci kace yayi ta yi tana su ko saura minti nawa? A minti 5. To za mu saurarawa in akwai tambayoyi ko kuma inda aka ji an yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Kuma in an gama shawara in an samu wanda zai sai da kunnan nashi ko hancin nashi ko ba matsala ya zo. A? Na'am, akwai tambaya ko babu? Na'am, bismillah.
Kamar wanda ba musulmi ba in sun aikata aiki na ƙwarai, kamar yadda kuka yi bayani cikin karatu kuka ce kamar su gina makarantu ko asibiti da sauransu.
Na'am.
Su yi wasu ayyuka na alkhairi. Kamar gaskiya suna da sakamako ko nan duniya tunda ba su da sakamako na ranar tashi alƙiyama.
Ya ce wai an ce wanda ba musulmi ba in yayi aiki alheri bai da lada. To ko akwai wani sakamako da zai samu nan duniya? Ban sani ba dai in kai za ka ba shi sakamakon. Tunda dai cikin ayoyin da muka sani ba mu ji an ce za a saka ya musu da wani abu ba. Ai malam musuluncin nan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Kai ko musulmi ya race in ya gina Ka'aba fa Allah bai amsa. Sharaɗin karɓar aikinka shine ka yarda ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Shi yasa kuka ga duk annabawan Allah, Allah ya aiko su ne don su yi kira kan wannan kawai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ba wani sakamako matakar mutum ya kahurce ma Allah. Muna fahimta ko? Amma in kuma mutum na yi yana da zuciya mai kyau, daga cikin kyautar da Allah zai mai shine sai ya shiryar da shi. Ƙwarai da gaske. In Allah ya nihi bawa da alkhairi sai ya shiryar da shi, to Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Na'am.
Ina da tambaya.
Na'am.
Ya cewa ne kan mutum ya kai ana jin kusan sai ko shi bai zama ya cikakke haka sallar ku ko kai mishi.
Yace mutum ne ke jan ku sallah sai dai shi bai iya zaman tahiya ba, to ku taimaka ku koya mishi. Tunda ko Allah ya sa kun iya, ko ba haka nan ba ne ba. Eh, amma irin masu sallah nan ba su cika ruku'i da sujada, su ma ku gaya musu. Abinda ake so ku isan musu da saƙo, ka kira liman kafin ka fara mai wa'azi, in akwai wani abu cikin aljihunka malam a sha shayi da wannan, sai ya gama godiya ka ce to malam sallar nan tamu. Sai ka shiga mai wa'azi, to amma wataƙila bai karya hito ba. Dama a kunne hito kuma ya zo. Ko? To in aka yi musu nasiha in ba su ɗauka ba sai mutum ya bar sallah tare da su, ko ba haka nan ba ne? Ba daidai ba ne ba ka ci gaba da mutum, ka ci gaba da bin mutum akan kuskuren da ya san kuskure ne, to yanzu shi da gangan yake yi. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To shikenan ko? Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah muke roƙo ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka azurta mu duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu karatutukan mu albarka. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu iyalan mu albarka. Ya Allah da ayyukan mu baki ɗaya, ya Allah muna roƙonka ka sa mana albarka a cikin su. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani.
Akwai bayan Allah da dama da suke cewa suna bara addu'o'i, Allah ka san su, ka san bukatocin su, ya Allah ka biya musu. Ya Allah, duk mutumin da ke taimaka ma musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, in yana shiriwa Allah ya shirye da shi, in kuma ba shiriwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Ya Allah ka zamana da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.